Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Kuma wannan shine shirinmu kashi na 60. Sunana Injiniya Abdullahi Adam Musa, kuma wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye daga Al'ansar Studio da ke Sharaɗa Phase 1 Kano. A yau 9 ga watan Sha'aban, hijira 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan ɗaya shekara ta 2026. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa ƙanin mijinta ya kasance yana wasannin banza da matan yayansa, yayyinsa kenan. Ta ce ya kai shekara kusan 46. Ta ce ita kuma ba ta masa wasa ba, mata zama sai da hijabi. Sai ta mata izgilanci suna cewa wai sai ka ce jikar malam. Rannan tana shara kawai sai ta ji dundu a bayanta. Ta ce tana da tsohon ciki, tana ɗagowa kawai sai ta zabga mari. Sai ta zabga mari. Ta ce su a gidansu ba a wasa da maza. To shine take tambaya, ta ji an ce wai babu kyau mari a fuska, marin mutum a fuska. To shine take tambaya hukuncin wannan abin da ta yi.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan shiri namu na musamman na amsoshin tambayoyi da kuma warware matsaloli na ma'aurata da kuma shawarwari. A yau mun ci karo ne da wata al'ada da Malam Bahaushe yake yi a gidansa, wacce take haramtacciyar al'ada ce. Allah baya son ta, kuma shari'ar musulunci bata yarda da ita ba, ba ta da asali, ba ta da tushe a babi na mutunci ma da sani ya kamata. Shine wasan ƙanin miji da ake cewa. Wasan ƙanin miji, a kamar misalin mutum ya yi aure, ƙannansa maza sai su zo suna wasa da matarsa, wasan kuma har ma na taɓa jiki, wasan kuma har ma na cire hijabi, wasan kuma na keɓanta, da dai irin wasanni daban-daban da ake a al'adance. Wannan maguzanci ne, wannan ba addini ba ne. Wasan ƙanin miji maguzanci ne, wasan ƙanin miji ba shari'a ba ne, wasan ƙanin miji ba addini ba ne. Kuma ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su kori wannan maguzanci a cikin gidajensu da ɗakunansu. Kuma duk wata mace wacce take sauraron ilimi, take sauraron karatu, kuma musulma ta ƙwarai, kar ta kuskura ta bari wani ƙanin mijinta ya rinka keɓanta da ita, ko ya zo yana mata wasa, ko yana mata wata hira, ko tana sakin jiki da shi, ko suna keɓanta, ko suna shiga halwa, suna shiga wani wuri daga su sai su. Wannan da haram ne. Don haka tunaninki mai kyau ne ƙwarai da kika ce ba kya son wannan, kuma ke baki yarda da wannan ba. Kuma tunanin 'yan uwan mijinki da su suke yi irin wannan wasa na ƙanin miji ko ɗan uwan miji, tunani ne na kuskure, tunani ne na maguzanci, tunani ne wanda yake ba akan addini ba. Abin tausayi a ce mutum shekara 40 da wani abu yana wannan abu, shekara 40 da wani abu, ba wata 40 ba, ba kwana 40 ba. Kana shekara 40 da wani abu kana zuwa kana wasa da matar wani, har ka sa hannu ka taɓa ta. Wai ka je wai kawai sai ya ɗaga hannu sai ya buga mata dundu a gadon bayanta saboda bai da hankali. Kuma mace mai ciki ka dake ta a gadon baya. Kana namiji balagagge baligi, matan nan zaka iya aurenta, idan mijinta ya mutu zaka iya aurenta. Wace ma ba za ka auri matar yayanka ba? Wace ma ba za ka auri matar ƙaninka ba?
Wannan kai muharraminta ne amma mu'akkati, ba muharrami ne mu'abbadi ba. Haramcin aurenta a lokacin da ɗan uwanka yake aurenta ne. Da aka bayar Allah ta tashi ta zabga masa mari. Kin yi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari. Kin yi hani akan mummuna, kin yi umarni da kyakkyawa. Tunda bai ji wa'azi ba, kuma kin gaya masa tun asali cewa ke ba ki yi kuma baki yarda da wannan ba. Da kika zabga masa mari zai san cewa kina cikin fushi kuma yayi abin da yake Allah baya so kuma annabi baya so. Hukuncin marin mutum yana nan a shari'a, an hana in zaka daki mutum ka dake shi a fuska. Laifin ki ɗaya kawai da kika dake shi ta fuska, amma dai tunda kina cikin fushi ne sai ki istighfari, Allah ya yafe miki a dangane da marasa da kika yi a fuska, amma ba wai dan ƙoƙarin hana shi ɓarnar da kika yi cewa kin yi laifi ba. Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya sa marin da kika zabga masa ya sa dalilin wa'azuwarsa ne, ya kuma ainihin wato kama kansa. Sauran mutane da suke irin wannan ɗabi'a Allah sa su gyara, ke kuma Allah ya yi miki afuwa a saba umarni da kika yi na ɗaga hannu ki mari mutum a fuska ɗin. Allah ya gyara mana, Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba da ta bugo waya lokacin tana kuka ma take bayani, ta ce don Allah malam yayi nasiha da kuma kwantar da hankali ga bayan Allah masu cutar HIV wanda suka same ta ba ta hanyar zina ba. Ta ce suna cikin tashin hankali da tsangwama, kuma da aurenta da mutuncinta ta ce ta haɗu da wannan cutar ba wai ta hanyar zina ta same ta ba.
Gaskiya ne, a sau da yawa akwai abin tausayi ƙwarai da gaske ga wasu al'umma da suka kamu da wannan ciwo na sida, ciwo na HIV, ba tare da an yi zina ba. Ba lallai ba, da likitoci suna faɗa ba lallai duk wanda yake da ciwon HIV, ciwon ƙanjamau, a cewa ta zina ya same shi ba. Zai iya yiwa a ɗauko a sa mutum. Yanzu kaga wannan mai tambayan ba mamaki mijinta ya ɗauko ya sa mata ta dalilin aure. Ita ta kame kanta, mijinta kuma mai yawo ne, ya ɗauko ya sa mata bala'i. Wataƙila shi ya faɗi ya mutu ya yi gaba, ita kuma ya bata cikin bala'i, ba dalilin ƙara aure bata isa ba, sannan kuma ga ciwo yana nan yana cinta. Ku yi haƙuri, Allah yakan iya jarraba mutum da alkhairi ko da sharri, wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Allah ya ce muna iya jarrabar ku da alkhairi da kuma kishiyar alheri, gare mu za ku koma. Idan Allah ya ɗora mutum ya kamu da ciwon ƙanjamau ba ta hanyar zina ba, wani ya sa masa, ba dan Allah baya son sa ba ne, ibtila'i ne, jarrabawa, sai irin gumu kaddara yayi haƙuri. Kuma insha Allah Allah zai bashi ladan haƙuri. Wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai bishara wa masu haƙuri wanda idan masifa ta same su sun ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana iya kamuwa da ciwon ƙanjamau ko AIDS ta hanyar aski. Masu aski da suke mutane aski da makana ba sa bin ƙa'idoji na likitoci da ƙa'idojin tsaftace abin aski na zamani, da masu aski da suke mutane aski da aska, da masu yi mutane da reza, mutum ɗaya, mutum biyu a musu aski da reza ɗaya ko uku ko huɗu. Iyayen da suka rena ka, iya rashin mutuncin da za su yi maka. Idan an rena maka hankali, an san baka san hakkin kanka ba, sai ka zo an yi wa wani aski, kai ma a daɗa maka wannan askin. Don haka akwai haɗari ƙwarai, kuma ku ji tsoron Allah masu sana'ar aski wanda kuke hatta da kilifa ba a goge kilifan nan, ba a sa mata spirit, ba a ƙone kilifan nan, ba a sa ta a wurin ƙone ƙwayoyin cututtuka. Wanda wannan hukumar lafiya ita ya kamata ta kafa doka, duk shagon aski ya zama akwai wata doka ta hukumar lafiya, kuma akwai waɗanda za su rinƙa bibiya suna tabbatar da shin masu askin mu a shagunan askin su suna bin ƙa'idoji na lafiya wajen yi wa mutane aski. Yanzu yadda likitoci suke faɗa, idan aka yi wani aski da makana ko da kilifa yana da ciwon, Aka ƙurje masa wani ƙurjinsa, aka zungure masa wani ƙurji, aka fasa, jinin ya shiga, yadda masanan suke cewa. Sai kai ma aka zo, ba ƙone ba, ƙwayar cutar tana ciki, sai aka maka aski, kai ma aka ƙurje maka wani ƙurji, jini da jini ya haɗu, shikenan ka kamu. Kaga bala'i ya sauka. Masu yankan farce su ji tsoron Allah. Masu yankan farce, duk da cewa dai wannan kusan wani tsohon tsari ne da an daina shi, amma wasu gaskiya suna na 'yan ra'ayin riƙau. Wani har yanzu ba a matarsa ba za ta yanke masa farce ba, shi ba zai yanke farcensa ba, sai dai ya je kasuwa da yamma, in ya ci balangunsa na 3,000, 5,000, to sai kuma ya kira mai yankan farce. Har yanzu ba ko wanda zai je ba da hannunsa ana yanke mai farce. Ba rushe sana'ar nake yi ba, ba hana a yi ta nake yi ba, amma masu yankan farce su ji tsoron Allah, su rinka saka magani a almakashin da suke yanke wa mutane farce. Tabbas idan kana wannan abun, wata ran zaka je ka ɗebo kanka cuta da bala'i da masifa. Wannan kaɗan ne daga cikin hanyoyi da ake iya ɗaukan wannan mummunan ciwo, ko a asibiti an yi wa wani aiki mai wannan larurar, ko an yi wa mace tiyata, an yi amfani da kayayyakin tiyata da jini, kuma tana da ciwon wannan larurar, ana iya kamuwa da shi. Su ma likitocin suna iya cusa wa wasu wannan mummunan ciwon ba tare da sun shirya ba. Kawai dai mutum ya dage da addu'a da roƙon Allah. Ya Allah, muna roƙon kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba.
Amin, amin.
Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu kariya da rayukanmu da iyalanmu. Kada ka ɗora mana larura da ba mu shirya mata ba, ya Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai ya halatta ‘yan uwan miji su zo gidanta suna ɗaukar kayanta ba tare da izini ba? Ta ce sun daɗe suna mata haka, tana cewa ba na so. Ta ce yanzu duk fushi ma suke da ita, wai saboda wannan maganar da ta yi. Ta ce ma dai to ta ce musu ai duk wanda ya ɗauki abu ba da izinin mutum ba, Allah zai saka mashi, ba ta yafe ba. To sai an yi hisabi. Amma mamarsu ta ce ai gidan uncle ɗinsu ne, ma'ana gidan kawunsu ne, su zo su yadda suke so, su ɗauki abin da suke so. Shine ta ce za ta iya barin su ci gaba, saboda yanzu suna ta tura mata baƙaƙen maganganu, ba ta kula su ba. Ta ce sun haɗa ta da mijinta da kuma mahaifiyar shi. To shine take tambaya me ya kamata ta yi.
Asali bai halatta wani ya ɗauki kayan wani ya amfani da shi ba, sai da ta hanyar aro, kuma aro ba a ba da shi sai da amincewa da yadda. Da haka tunda ba mallakan su ba ne, haram ne su ɗauki kayan da ba nasu ba su yi amfani da shi ba sai da izini. Sai kin ba da izini, sai kin yadda, sai kin aminta. Kuma kayanki ba kayan mijinki ba ne. Inda ita uwarsu ta yi kuskure kenan, tunda mallakan ki ne, naki ne, iyayenki suka sai miki, ai ba mallakan mijinki ba ne. Dan yana mallakan aurenki, to kuma ai bai mallaki kayayyakinki ba. Kuma kina da haƙƙu tasarruf, ma'ana hakki na amfani da kayanki, hakki na ki ba da aro, ko hakki na ki ba da aminci a yi amfani da shi ko ki hana. Da haka suna zuwa suna ɗaukan kayanki ta hanyar zalunci, kuma kina da dama a shari'a ki ce kar a taɓa miki kayanki, sai kin yi ra'ayi ki bayar. In baki ra'ayi ba, ba za ki bayar ba. In dai a shari'a ne, ke ce kike da gaskiya. Kuma idan suka zo suka miki kama karya ta dalilin mahaifiyarsu ta turo su, ko ɗan uwansu da kike aura ya sa su su yi, to sun shiga hakkinki kuma sun cuce ki. Kuma wannan ba aiki da ilimi ba, ba aiki da sani ya kamata ba. Abu na biyu shine, ke zaman aure kike yi, kuma kayanki iyayenki sun sai miki ne saboda hidindimunki na aure. To bai kamata wasu kuma su zo suna amfani da wannan kaya saboda fitina ba. Irin wannan ɗabi'a da al'ada da iyaye suke da shi, a tura yara 'yan mata ko zawarawa su rinka zuwa gidan kawunsu ko gidan yayansu ko gidan ƙanin mamansu ko gidan ɗan uwansu, suna hana matan gidan sakewa, suna musu kama karya, suna nuna musu gadara, wannan zalunci ne. Kuma duk tsohuwar da ta yi wannan ta sani, wallahi sai Allah ya tambaye ta. Ba uwa kike ba ko kaka kike, ƙarewar tsufa da daɗewa ba daidai ba ne, kuskure ne. Don haka ki hana su, kuma ki ce baki aminta ba. Bakar magana za su gaya miki, wannan ba za ta tsoro ba, ba komai. Mijinki in yayi magana ki ce eh, ana cutar da ni ne, kuma bai kamata ka goyi baya a cutar da ni ba. Ki gaya masa, kar ki ɓoye masa, ki ce ana cutar da ni, bai kamata ka goyi baya a cutar da ni. Kar ki maganan uwarsa kwata-kwata, ba ruwanki da abin da uwarsa ta ce.
Saboda kina sa baki akan uwarsa, za a ce kina faɗa da uwarsa kuma kin zagi uwarsa ko kin raina uwarsa. Amma dai ba a isa a hana ki ki nuna ainihin wato mallaka da abin da aka Allah ya mallaka miki iyayenki suka baki ba. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, idan zai iya jawo miki fitina har ya kai ga su kashe miki aure saboda wannan kaya, ki ba su je su yi ta amfani da shi, shikenan a zauna lafiya. Da auren ya mutu, wanda ki haƙura da hakkin naki, ke kin san naki ne, amma ki haƙura ki zuba musu ido su yi duk abin da za su yi da shi. In sun gama, ki ɗauka ki amfani da shi, ki yi Allah isa, ki bar wa Allah, Allah kuma zai karɓa miki hakkinki. Daman duk lokacin da aka tara zaurawa da 'yan mata ba mijin aure, to can suke tarewa gidan matar yayansu ko matar ƙanin mamansu ko matar ɗan uwansu, je su ta mata bala'i. Wata mata je ta kashe aurenta can, za ta zo kuma tana baƙin cikin matar yayanta tana zaman aure, ta zo ta jefa ta cikin masifa, ta kashe mata aure. Al'ada ce, injiniya, ta banza mara amfani, rashin addini. Kuma ba inda ake wannan sai gidan malam Bahaushe. Yanzu irin gidan Balarabe, kai ka isa ka je? Ko kanwarsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ta isa ta je? Kullum gidan Balarabe ba a rufe ne ba. Malam, ka sai da Larabawa suke rayuwa kuwa? Da ai kowa ma baya shiga gidansa, da uwarsa da ubansa ma, kowaye ma. Wallahi malam, gidansu to dama su asali gidansu malam a rufe ne. In ka je sai dai ka danna ƙararrawa, kana danna za a ce men, ba wai fa man ba ma, za a ce men. Ka san mata ba. Waye ko uwarka ce ta zo ko ubanka ya ce, sai an ce men, wai anan hum man. Eh, wai ba za ma a ce man da ma men waye ne. Sai ka yi ba in ba a gane muryar ba kowanne sai an ce suna waye waye.
Sai bayani.
Eh, in an ga za a shigo, in ba an raina mutum hankali ba yadda ba, sai a sa dan aiki ya je ya karɓa. Ba a shiga gidansu sai da izinin su, sai da yadda su. Batun wai a je gidansu a taru, yara su taru, a miƙe kafa, a ta rashin kirki a gidanka, a zo a ta maka barna, ka ga mai gida ya zo ya ajiye abun an ɗauka. Yanzu wani ya zo ya bugo min waya yake cewa shi fa babban damuwarsa wallahi sata ake masa a ɗakinsa. Na ce kamar a ɗakinka? A cikin ɗakinsa. Ya ce wallahi ɗakinsa, kusurwar ɗakinsa, turakarsa inda yake kwanciya, a zo a mai sata. Me ya faru? Wallahi yan uwan matarsa ne suke zuwa. To me yake kasu? Wallahi wai shigowa suke. Kaga wannan rashin tarbiyya ne. Ya wani zai zo yana shiga ɗakin mijinki, kuma idan ta hana, a je a zage ta. Irin wannan zalunci da ake, ku rinka jin karatu, ku rinka sauraron ilimi, ku daina takura wa mutane a gidajensu. Yawa, in ba a neme ka ba kar ka je, sai dai zuwa na zumunci, a je a gaisa minti ɗaya biyu a taso. Amma a je a zauna gidan mata ana hana ta sakat, ana takura mata.
A dafa kwai, a dafa
Eh, har da dafe dafe fa. Ba nan wata turo mana fatawa ba, ta ce kannan mijinta da sun zo suna zuwa marasa kirki kicin suke dannawa. Ta ce wallahi dai sai dai ta ji kwai yana fashewa fas fas fas. Ta ce malam, dama ana soya kwai ƙarfe 12 na rana ko ƙarfe 2, fi sabilillahi, su cinye shi tas. Idan ta yi yar miyarta da yan jar miya su cinye tas. Shi kuma ya zo in wata ya zo ƙarshe ya ƙare mata zagin duniya. Ta ce ƙannan ka suka zo suka cinye. In ta hana, a je a haɗa ta da uwar miji. Wallahi wannan zaluncin da ake yi a cikin gidajen mutane, a gidajen mu na Hausa Fulani, ya kamata a ji tsoron Allah a gyara. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa daga ƙasar Ghana ne, ta ce shekarar ta 15 da aure, yaranta huɗu, babban ma ta ce ake shekara 14. Ta ce kullum matsaloli daban-daban, yana cin mutuncinta, yana zagin iyayenta, mijin kenan, ga neman mata. Idan ta yi ƙorafi sai ta faɗa wa mutane. Ta ce yanzu dai aure zai ƙara, to wai bazawarar tasa ba ta tashi yi masa waya sai ya dawo gida da daddare. In ta yi magana ya zama matsala. Sai ta ɗauki nambar ta kira bazawarar mijin nata, ta ce da Allah komai sai a waje. Sai ita bazawarar ta kira mijin, ta ce ai ta ce mata karuwa. Ita kuma ya zo ta mata faɗa, ya ce ita ce karuwa.
Matar tasa?
Eh.
Saboda bazawara?
Eh, ya ce ta ce ta kai ƙorafi.
Lallai soyayya ta yi ƙarfin, injiniya.
Mahaifi ya ce bai ta yi haƙuri ta zauna. Rannan ma ta ce duka ya mata. Ba a daɗe da mata operation ba, a wata 4 ba.
Akan bazawara?
Eh, an zo sulhu. Ya ta zaginta a gaban kowa. Ta ce ta gaji amma tana tsoron tafiya saboda 'ya'yanta, wallahi zai ƙwace 'ya'yan ne wai in an rabu. Shine dai wai take neman shawarar malam.
To ni dai kafin shawara, wannan baiwar Allah ya kamata mu roƙan mata addu'a, Allah ya yi mata wannan bala'i.
Amin amin.
Allah ya yi mata, Allah ya bata mafita. Mata wato abin da ba sa gane, injiniya, na sha faɗa wa mata. Ku gane wannan sirrin.
Duk lokacin da namiji ya ce zai yi aure, to yana zuwa da wani rawar kai da rawar jiki da wani gaggawa da nuna isa. To ku zuba masa ido ku ƙyale shi. Kuma namiji idan ya shirya zai yi aure, in bai da kimtsi bai da tsari, to zai iya cin mutuncin ki ke matar gidan, ya wulaƙanta ki, i tozarta ki akan waccan ɗin ta gaibu da bai shigo da ita ba. Saboda ke kan ya riga ya kama ki kina hannu, uwar 'ya'ya ce, kin zama guzuma, zaman larura kike, kina zaman 'ya'ya. Ga sabuwa nan ta titi, ga wadda ake ganin ita ce sabuwa yanzu, a ita ake kan ɗauki. To matsalan matanmu ba sa fahimta. Kullum namiji galiban da yawan su na faɗa, in dai namiji zai aure to sai an same shi da wannan rawar kai da wannan zaluncin, ba sa a kai ba, sai wanda Allah ya kuɓutar. Zai iya taka ki, zai iya cin mutuncin ki, zai iya zagin ki. Yanzu gashi wannan ya iya zaginta, ya ce wa matarsa ta aure ta suna karuwa akan an taɓa masa bazawararsa. Ku daina yi, yana yi ku zuba musu ido, in za a yi musu nasiha su gyara, fa ni'ima ya gyara, Allah ya sa ya gyara. Idan bai zai gyara ba, sa masa ido na mujiya, ta abin da zai yi ki ɗauka ba ki ma san yana yi ba. To wannan ya fi morewa. Duk rawar kan da zai yi, duk wankan da zai yi, duk canja motar da zai yi, duk kaza ɗin da zai yi. Wata fa cewa ta yi, wallahi wallahi akram kallahu, ta ce a gidanmu mai gidanmu abun 2,000 sai da bala'i yake, amma sai gashi budurwarsa yana tura mata alert ɗin 100,000, 200, 300, har 500. Ta ce amma mu fa abun 2,000 na cefane na gida na yara na larura sai ya yi zage-zage yake barwa. Lokaci ne, lokaci ne, ku zuba masa ido ku ƙyale shi. Don haka ke baiwar Allah, a mijinki ne kun yi shekaru da shi, kuma gashi Allah ya jarabe ki yana neman mata, to kuma yanzu gashi daga neman matan ya zo zai ƙara aure. Ki addu'a Allah sa auren da zai yi dalilin hana shi neman matan ne. Allah ya sa ya daina neman matan saboda dalilin ya ƙara aure. Abu na biyu, ki daina yin abin da zai zage ki, ballantana ma ya dake ki, ki nesa da shi. In ya buƙace ki zo gurinsa, in bai buƙace ki ba koma gefe, ki bar shi ya gama ɗokin aurensa. Ana sisi sisi. Ni ma ina baki shawara, kar ki kashe aurenki tunda kina son 'ya'yanki. Kar ki kashe aurenki tunda kina son 'ya'yanki, kuma za ki shiga damuwa in ya ƙwace miki 'ya'ya. Ko bai ƙwace miki 'ya'ya ba ma yau in za ki ƙara aure fa mijin da za ki ƙara aura ba zai karɓi 'ya'yanki ba. Wannan ita ce damuwar da mata suke gamuwa da shi. Ya tara miki 'ya'ya 5, 6, 7, 8, aure ya zo ya mutu. Ki bar 'ya'yanki a gidansa su ci uban wulaƙanci. Ki taho da su gidan iyayenki, babanki ya kore su ya ce ba zai ciyar da 'ya'yan wani ƙato ba. Za ki ƙara sabon aure, mijin da za ki aura shi kuma ya ce ko ɗa ɗaya ba za a zo masa shi ba. Ba ka tausaya wa mata akan wannan larura? Wallahi duk macen da ta je ta kashe aurenta ko aka kashe mata aure ko aurenta ya mutu ta zo gida tana da 'ya'ya, taskun bala'in da take shiga kenan. To da yawa wasu matan ba sa fahimta, ba sa ganewa, sai su kashe auren zo su ta damuwa, ta tafi ta bar 'ya'yanta, ana ta bata labarin ana wulaƙanta mata 'ya'ya. To ya za a yi? Ke ne baki iya yin haƙuri ba, da haka ki haƙuri, a ki ci gaba da zama, ki ta masa addu'a Allah sa ya daina ɗabi'an da yake yi, kuma ki daina bari yana dukanki. Mata ku daina bari mazan ku suna dukan ku. Abin da nake nufi, in zai dake ki ki gudu.
Shikenan.
Yawwa, abin da nake nufi, kar ki yi abin da za a dake ki. Da kin ga ya ɗaga hannu ki ce a'a wallahi kashi na ba zai iya ɗauka ba, sai dai ku ruga a waje. Ki rarumi hijabin ki, ki rufa shi a hanya. Kar ki bari ya dake ki. Duk matar da mijinta yake sa ta a ɗaki yana duka, duk yanda za ta yi ta hana shi ya dake shi, ya dake ta, to ta yi. Abin da nake nufi, ta gudu. Abin da take nufi, ta yi ƙoƙari ta ba wa kanta kariyan da zai hana ya dake ta, ta hanyar shiga ɗaki ta rufe, ta hanyar shiga ƙarƙashin gado ta maƙale, ta hanyar kwafsa uban ihu. Ki yi ihu da ƙarfi, maƙota su ji su kawo miki ɗauki. Duk ya halatta. Mu je malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana zaune da mijinta shekara 8, Allah bai ba shi haihuwa, bai ba su haihuwa ba.
Ya ce yana son ƙara aure, to dama ta ce bata damu da wannan ƙarin auren shi ba. To wai sai ta gano wai yarinyar da suka yi zaman haya tare da ita, suka yi zaman mutunci da iyayenta, to wai ita yake nema, ya mutum mijin nata kenan. Kuma ita ce ba su yi aure ba, ta ce kusan watanni wajen wata 7 ta tabbatar yana neman yarinyar. Ta ce to shine take so wai ta yi masa magana a kai. In ta yi masa wa'azi haka, ta tunkare shi da magana irin wa'azi, sai ya ce ai in dai zargin shi take, to wai ta je gida a kashe auren, ta koma gida a kashe auren. To shine take neman shawarar malam, ta tunkare shi ko kuma ta ƙyale shi.
To abu na farko dai, iyayena mata, ya kamata ku gane cewa ba haramun ba ne don miji ya ce zai ƙara aure ga wata mata ko wata ɗiya da aka yi zaman mutunci da iyayenta, ko an yi zaman lafiya da ita ita kanta, ko sun yi zaman ofis, ko kun yi zaman makotaka, ko kuna mutunci da iyayenta. To ai dama ana mutunci da iyayenta ya kamata a aure ta ai. Zaman mutunci ai shi ke jawo aure da zuri'a, sai dai kawai in auren ya lalace kuma ana samun lalacewar zumunci. Amma dai ki kai tunaninki nesa, ba haramun mijinki ya yi ba dan ya ce zai auri yadda aka yi zaman mutunci da ita. Zaka baki da wani dalilin da zaki masa magana ki hana shi. Wasu suna cewa wai duk wacce ma zaka aura ka je ka aura, amma ban da wance. To ke da aje auro miki wanda ba a mutuncin ba, gwanda aure wanda aka yi zaman mutuncin ba, ai yafi miki. Da haka a nan dai gaskiya baki da dalili, baki da hujja, ki rabu da shi kurin, ki masa addu'a Allah ya sa masa albarka. Magana sun yi shekaru ko sun yi watanni ba su yi aure ba, in dai ba barna suke ko fasadi suke ba.
Ita abin da take nufi kenan, neman da take tana suna alaka da yarinyar ne wai ta tabbatar.
Ta banza?
Eh, ta banza.
To ba aurenta zai ba kenan, injiniya.
Eh, ya ce dai a hakan auren ta zai.
A to ina, to bai kamata ki bari ba.
Shine take magana ta
To amma ai tambayar, amma ai tambayar ta nuna kuma sabanin abin. Ya za a yi matar ko da ke zamani ya zo an yi zaman mutunci da su, kuma a zo ana zina da yarsu?
kuma ita shine Kwarai kuwa.
Ana zina da yarsu, wal iyazu billah.
Faɗa kenan.
To baiwar Allah, wai kina cikin tashin hankali. A ƙwarai ko ki tunkare shi da gireda ma za ki tafi. Gireda, kin san gireda wajen rushe gida ko? Motar nan da ke rushe gini, to da ita za ki tafi. Ki tunkare shi sosai kuwa. Ba wai fa rushe shin zaki ba, dan na ce ki je da gireda. Amma ina nufin ki tafi da ƙarfinki. Ki nuna masa abin da yake haram ne, tunda kina da dalili, kina da hujja. Kuma in ta kai ma a yi bi hanyar da za a sanar da iyayen yarinyar su gane cewa fa ana lalata musu ya, to in aka yi haka ba a yi laifi ba, musamman an bi hanyar da ta dace, ba hanya wacce take ta fitina da ta da hankali ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya shirya miki da mijinki. Kai, bakin ciki baya karewa, Allah ya sauwaƙe. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wadan take cewa wai tana so ta sai da ƙodarta. Shine take tambaya menene hukuncin haka a musulunci, ya halatta?
Haram ne, malamai sun ba da fatawa mutum ya sai da wani odo a jikinsa. Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shinqiti rahimahullahu ta'ala, akwai littafi da ya mai kyau mai suna Al-Jirahatu Tibbiyya, ya kawo waɗannan maganganu da fatawoyin malamai na rashin halaccin mutum ya sai da wata gaba daga cikin gaɓoɓin jikinsa. Illa wasu jawabai masu faɗi wadda lokaci ba zai bari mu faɗa ba, da haka dai bai halatta ba. Wallahu alam. Na'am.
Ba za a ba ta shawara ta nemi sana'a ba, talauci ne ina ga ko
Yanzu saboda Allah injiniya, akwai bala'in da ya kai mutum ya ɗauki ƙodarsa ya sayar?
Wallahi.
Wannan haɗari ɗan bala'i, abinda Allah ya maka guda biyu, a ɗaya ya taimaki ɗaya in an samu matsala. To Allah ya bata sana'a.
Amin.
Allah ya bata yadda za. In talauci yake fama da shi, ya kamata ki nemi sana'a baiwar Allah. In kina da miji ya baki jari, in baki da yan uwa da dangi ki nemi sana'a, ki je ki karatu, ki samu takarda, ki nemi aiki, Allah ya rufa miki asiri. Amma kar ki wannan abu. Kai, mace kuma wai ba ma namiji ba. Subhanallah, yanzu wannan an bata fatawa ta tafi kasuwa fa.
Ina ga ko ta samu ma masu siyan.
Subhanallah, subhanallah, Allah ya kare mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake take cewa ko yake cewa yana fama da waswasi, sai ya dinga jin ƙirjin shi yana zafi, yana yawan kuka saboda yana a yadda yake faɗa mata kenan. Ta ce a shekara ta san dai yana mata ɗinki kala ɗaya, kuma ɓangaren abinci babu irin abin da baya iya baya siya. Shine take tambaya Wai har abinci ma sai ya ce wai irin wanda Annabi ya umarta a ciyar da su kenan. Ai abin da yake kawowa wai a gidansu ma ai ba a cin fiye da haka. Shine take so malam ya yi jawabi ya ya kamata.
To na farko dai abin da ya zama wajibi miji ya ɗauki nauyi na iyalinsa, abin da shari'a ta wajabta masa daruriyat, ba hajiyat ba, ba kuma kamaliyat ba. Daruriyat abubuwan da ya zama na larura, a ba laifi abubuwan buƙata hajiyat wanda buƙata ya zama yana da amfani a rayuwa, ba za a iya ba ni sunan shi rayuwa ba, wataƙila in an yi ba shi za a shiga cikin kunci ko za a shiga cikin matsi da sauransu, miji ya yi. Abin da ya shafi sutura dole miji ya yi, abin da ya shafi abinci dole miji ya yi, da wurin zama dole miji ya yi. A ciyar da su akwai nassi, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. A zaunar da su wurin zama, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wa la tudaruhunna litudayyiqu alaihinna. A ciyar da su abinci, wa at'imuhum mimma tut'amun, in ji hadisi manzo Allah ya ce ku ciyar da matanku da abin da kuke ci. A mijinki wajibi ne ciyar da ke abinci daidai gwargwadonsa, min wujidikum, Qur'ani ya ce abin da yake da hali. To hali kuma yana shan bamban, wani yana da hali ya ciyar da ke naman kaza akai akai. To idan ya tauye miki akan halinsa ya zalunce ki. Idan kuma bai da hali ke kika matsanta, ke ne kike ganin yana da halin amma shi ya ga bai da halin, to kuma wannan ya fi ki gaskiya. Saboda abin da yake faruwa yau, wasu daga cikin mata ku ne kuke iya gane mijinku yana da hali amma shi bai isa ce yana bai da hali ba. Da haka idan an ga kana sa riga mai kyau ko kana hawa mota mai tsada, sai a ce ai kana da hali ne. Su ba su yarda cewa baka da hali ba. A sani ba ma ko loan ɗin motar ka karɓo, ba a sani ba gidan da kake bashin sa ka karɓa, ba a sani ba kayan da ka ɗinka watakila abokanai suka haɗa maka, ko kuma bashi ka karɓo na yadin baka gama biya ba. Duk mata ba su fiye gane wannan ba. To amma dai wanda ta tabbatar cewa mijinta mai halin ne mai iko kuma ya tauye baya mata, to ya shiga hakinta. Abin da shafi takalmi, abin da shafi zani, abin da shafi duk bukatun ki na larurar rayuwa dole ya miki. Kuma idan bai miki ba ya shiga hakinki, kuma ya kamata ki nema gaskiya, ki masa magana ya yi miki din. In ta kama a yi wa iyaye magana, a yi musu magana. Idan kuma ba a yi ba, to ga waraka. Ku daina faɗa da mazajenku akan abun duniya, ku daina kuma kashe aurenku akan abun duniya. Inda da hali kawai ku kama sana'a. Na sha gaya wa mata a karatu a yau, ku yi sana'a. Sana'a maganin baƙin ciki 100 a gidan miji. Duk mace mai sana'a tana iya magance larurori da yawa a gidan mijinta na tasku da damuwa, amma ganewa ne ba ku yi ba. Da haka ku nemi sana'ar da Allah ya halatta muku, ku nemi san halewar mazajen ku su ba ku dama. A aiki ne za ku yi kuna samun na kashewa a wata, a wata sana'a ne za ku rinka juyawa a gida wanda ba za ta cutar da gida ba, ba za ta cutar da mai gida ba. Ku daina zama ba kwa sana'a ya ku mata. Yanzu duk wannan larurar da ke magana, wallahi da kina yin sana'a ba za ki zo kina aiko mana fatawa wai mijinki ya ƙi sai miki, wai mijinki ya ƙi sai miki takalmi ba. Ai an wuce wannan hajiya. Baka sai mun takalmi ba a tuntuna sai dai kaga takalmi 10 a gaba ta yi. Ai yanzu an daina wani rikici wai miji ya ƙi sai mun hijabi, ina neman zobe ko ina neman ɗan kunne ko ina neman jaka ko a sallah ya mun kala ɗaya. A tuntunin yanzu mata sun waye, ana ɗan sana'a ana aiki, ba yadda ya ga kala 10 ba. ‘Ya'yansa ma kin ƙara masa bayan nashi, haka ake yi. Ki samu ki yaudare shi ya baki dama ki sana'a. Wannan yaudarar ta halatta. Ki yaudare shi ya baki dama ki sana'a halattacciya, ki rinka samun kuɗi, kuma kar ki gaya masa ƙarfin jarinki, kuma kar ki gaya masa riban nawa kike ci. Idan miji ya gane riban nawa kike ci, wallahi zai lafke miki yadda ka san laftu in an ɗora wa jaki kaya in zai zubar haka yake ta gefe. To abin da zai miki kenan. Ki hikima, ba sai dai na yi fashin baki ba, kawai kin san me nake nufi. Kowa ya yi ƙoƙari ya nemi abin da zai rayu da shi, saboda na faɗi wata magana kuma ina kanta ina maimaitawa. Da yawa yawa yau daga cikin maza ba sa iya ɗaukan nauyin matansu 100% da yawansu. Al'amura sun canja, ba wai don rashin tsoron Allah ba, a'a, watakila ba don rashi ba, a'a, watakila matsi, watakila ɗabi'u da yawa dai.
Da haka mata kuma sai ku waye, ku nemi ya za ku iya rayuwa. Ba wai na canja ne cewa kar su ɗau nauyin ku ba, a'a, tunda ba za su iya ba, ku nemi hanyar da za ku kula da kanku kawai, ba sai kin saurari miji ba. Wata mata ta ce, "Haba malam, yaushe zan tsaya wani jiran wai miji wai sai mun wai takalmi? Yaushe?" Ta ce, "Rabona da in ce miji na sai mun wai atamfa ko na yaushe?" Ta ce a'a. Ta ce, "Wallahi ina da hanya ta, sai dai ya ga ina yi, sai dai ya gani, ya gani, ya yaba ko kar ya yaba, ni dai na yi nawa." Alhamdulillah, Allah ya ƙara mana arziki, Allah ya ƙara mana wadata, Allah ya rufa mana asiri. Ina ganin kamar wannan shine ƙarshen wannan fatawowi. Fatan mu Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya ba mu dacewa, Allah ya biya bukatu. Na'am.
Akwai wata baiwa Allah, Hajiya Aisha daga Bauchi, ta ce don Allah a sa ta addu'a, za a yi mata aiki gobe a asibiti.
Ɗaya daga cikin ɗalibanmu, Hajiya Aishatu daga Bauchi, gobe in Allah ya kai mu a Alhamis kenan insha Allah, za a yi mata aiki a garin Bauchi, surgery. Allah ya baki lafiya Hajiya, Allah ya sa a yi asa'a, Allah ya ba da damar da za a ɗauki nauyi, kuma Allah ya sa mu ji albishir an yi aiki lafiya an kuma dawo lafiya. Marasa lafiyan mu Allah ba su lafiya, masu lafiyan Allah kuma ya tsare musu lafiyarsu. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ba mu aljanna ta zama makomar mu, ya sa iyayenmu mu haɗu da su a cikin rahamar Ubangiji, shirya mana da 'ya'yanmu da zuri'ar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.